Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saurin ƙasa da kanta ta yi tare da shagwaɓe masa fuska ta ce, "Daddy, don Allah ka ci abinci, kaga baka jin daɗi, gashi da asuba za a tashi sahur." Murmushi ya tare da cewa, "Haka ne fa, an ga wata ko?" Ta ce, "Eh, ɗazu muke gani a Sunna TV, kuma ma Amin ta kira ta ce min an ga wata." Ya ce, "Haka ne, zuba min abincin kaɗan." Ta yi murmushi tare da zuba masa, ta tura masa gabansa a tsanake. Ta ɗauki kwaf ta zuba masa haɗaɗɗiyar da ruwan kofi ɗin da ta masa. A hankali yake ci yake haɗa da kofi ɗin. Masha Allah, yana jin daɗi idan kofi ɗin ya shiga jikinsa. Haka ya sa ya shanye. Nan ya ce ta ƙara masa, nan ta ƙara masa tare da matsa masa ya ci abincin. Na ta ɗago magungunansa ta fara basa. Karɓa ya sha, ya kalle ta ya ce, "Na gode Fatima, Allah ya miki albarka." Murmushi ta yi tare da cewa, "Amin, Allah ya baka lafiya." Ya ce, "Amin." Sun kai kusan 10 minutes bai ce komai ba, yana zaune ya ce, "Kin ci abinci?" Ta ce, "Na ci." Ya ce, "Good." Tashi ya yi tare da komawa daga sama ya ɗauki wayoyinsa ya kashe su gaba ɗaya. Ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Ta karɓa ya kwanta bisa lallausan katifansa tare da ƙunshe limshe ido yana kallon sama. Tashi ta yi tare da shiga bathroom, ita ma wanka ta yi tare da zura doguwar riga na bacci. Kana ta ɗau bargo za ta kwanta akan kujera, ya kalle ta ya ce, "Me za ki yi?" Ta ce, "Zan kwanta ne." Ya ce, "Zo ki kwanta." Ta kalle shi tare da kallon kan bed ɗin. Za ta yi magana ya ce, "No, ba na son musu, zo ki kwanta." Ajiye bargon ta yi a hankali, ta zaga ta kwanta tare da juya bayanta. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Matsa min ƙafata." A hankali ta tashi cikin sanyi da kuma mamakin daɗin nata. A hankali ta saka lallausan hannunta kan kyakkyawar ƙafarsa mai kyau da taushi tamkar na jariri. Jin hannunta a ƙafarsa ya sa shi lumshe ido sosai. Dan sosai ke jin daɗi yadda take masa tausar ƙafar. Aka habbaci ya kwashe ta. Jin ta yi shiru da matsa masa ƙafar ne ya sa shi buɗe ido tare da kallon ta bingire a gefensa. Murmushi tare da janyo ta jikinsa ya kwantar da ita kan ƙirjinsa. Kana ya ja musu bargo tare da lumshe ido. Yana tare hirarsu da dakta a ofis. Murmushi ba tare da sake dogon tunani ba, shi ma bacci ya ɗauke sa. Ƙarfe 4 na asuba Nasirin ta tashi a hankali, ganin ta jikin Daddy ya sa ta yi saurin miƙewa tare da sake kallon sa da kyau. Fita ta yi zuwa falo, nan ta wuce kicin. Abincin ta ɗumama musu, ta dafa musu shayi tare da duk abin da za su buƙata, ta kai bedroom na Musa. Sai da ta shiga bathroom ta yi wanka tare da ɗaura alwala. Ta fito sanye da hijabi har ƙasa, ta fara tashin injiniya a hankali. Ya buɗe ido cikin bacci ya ce, ta ce, "Daddy, mun makara." Kallon ta yi tare da limshe ido ya tashi ba tare da ya ce komai ba. Ya wuce bathroom. Nasirin ta zauna tare da fara haɗa musu shayi. Yana fitowa ya zauna akan sofa yayin da Nasirin ta ke ƙasa. Kanta a ƙasa ta ɗauki kwaf ɗin shayin ta ajiye gabansa. Tare da ɗaukar plate ɗin abinci shi ma ta ajiye a gabansa ta ce, "Daddy, ka ci abinci." Murmushi tare da ɗaukar kwaf ya kai bakinsa. Ya zuƙa kana ya ajiye ya fara cin abincin cikin bismillah. Ya fara cin abincin da yake ya ji daɗin jikinsa sosai. Ya sa ya ci abincin. Ta sai cinye tare da shanye shayin. Nasirin ta tashi ta ɗauko ledar magani ta fara ɓarewa. Ta miƙa mai tare da bashi ruwa. Ya karɓa ya sha tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Tashi ya yi alwala tare da wucewa sallah. Yana sauka ya ga Hajiya Nafisa da iyalanta sun gama sahur. Kowace tana riƙe da waya. Ya sake kallon falon da kyau, bai ga Ibrahim ba ya ce, "Ina son?" Salma ta ce, "Bai kwana a gida ba." Ya ce, "What, a ina ya kwana kenan?" Ya faɗa yana yi wa Momi kallon tuhuma, ta yi shiru ya ce, "Nafisa, ba da ke nake magana ba ne?" Ta ce, "To ni kam daɗin Amira ina zan san inda yake, bayan ba yaro ba ne, duk inda yake ai zai kula da kansa." Bai tsaya ya saurare ta ba ya wuce masallaci cikin ɓacin rai. Bayan ya dawo ne ya tara basa nan, ya haura sama. Yana isa ya ji tashin muryar Nasiru cikin rera karatun Alƙur'ani mai girma. Limshe ido ya tare da ƙarasawa ya je har kusa da ita ya zauna a saman bed. Ya sa hannu ya ɗauki wani Alƙur'ani ya fara karatun a hankali cikin nutsuwa da ƙwarewa. Nasirin ta yi shiru tana sauraron sa. Tana jin daɗin ƙira'arsa sai dai ƙarshen sura kafin ya kalle ta ya ce, "Ya kika dakata da karatunki?" Ta ce, "Ina son na koyi irin ƙira'ar nan ne. Yana min daɗi sosai, tamkar daga bakin Sheikh Al-Sudais yake fitowa." Murmushi injiniya idan ba a bakinta ya saba jin hakan ba. Idan yana karatu sai a ce muryarsa tamkar na Sudais. Ta sake magana ta ce, "Daddy, ina son ka sani a Islamiyya, akwai littattafan da ban iya su ba da dama." Kallon ta yi tare da tashi ya je can sama sit ɗinsa. Ya ɗauko wani akwati mai kyau ya dawo ya zauna. Bayan ya ajiye sa, hannu ya sa ya buɗe tare da cewa, "Kalli nan." Ta ware idonta cikin akwatin ta ga sabbin littattafai ne kala-kala na addini. Cikin tsananin farin ciki ta fara fitarwa ta ce, "La Daddy, wannan ai duk ina son haddace su. Daddy, za ka koya min?"
Murmushi ya tare da cewa, "Daga yanzu za mu fara." Cikin ɗauki ta ce, "Eh," ta amince. Ne ya ɗauko littafin Ahalari kashi na ɗaya ya ce, "Daga na ɗaya za a fara." Ta ce to, ta amince. Nan fa ta ba shi duk attention ɗinta a kansa. Tana sauraron sa, ba tsaya ba sai ƙarfe 8 daidai. Ta ce, "Daddy, maganar islamiyyar fa. Dan na san ba koyaushe za ka samu lokacin koya min ba." Ya yi murmushi tare da cewa, "Sai bayan sallah, ko kin manta a Ramadan muke?" Ta yi murmushi tare da cewa, "La, haka ne, na manta Daddy." Ya yi murmushi tare da tashi ya yi bedroom, ta bi shi da kallo. Tashi ta fara gyara bedroom ɗin. Ta fesa turaren ƙamshi, ta kunna burner da ƙamshi ko ina ya ɗauka. Ya fita daga bedroom ta shiga nan ma ta gyara shi tsaf. Ta yi kwanta, ta yi wanka tare da ɗaura alwala ta fito don gabatar da walha. Shi ma Daddy walha ya yi, kana ya koma ya kwanta. Ita kuma Nasirin tana idarwa ta shirya cikin riga da siket na atamfa orange color. Ta yi matuƙar kyau. Nan ta yi wajen ganin Daddy na bacci, da alama ba za shi ko ina ba ne. Ta sauka ƙasa ta tayar da su Momi da Hajiya Shamsiya. Suna ta kwancewa da ƙulla don boka ya bata maganin da za ta yi kwana 40 tana zuba Nasirin a abinci. Idan har ta ga kwana 40 tana ciyar da ita da wannan maganin, to wannan ta cika kwana 40 ɗin za ta mutu. Kuma shi da ƙara aure har abada. To shi na Hajiya Shamsiya ta zo take mata bayanin abin da bokan ya ce. Nasirin ce ta sako ganin sa a ƙasa ta gaishe su cikin girmamawa tare da cewa, "A'a amarya, ba kya laifi, ina injiniya?" Nasirin ta ce, "Yana bacci." Wani takaici ya toshe wa Momi ranta, ta kalli Hajiya Shamsiya suka haɗa ido. Nasirin wucewa ta yi ɓangaren su, Sa'ada tana shiga da sallamar ta suka amsa tare da suka mata murmushi. Nan ta ce, "A'a, yau dai masha Allah kun samu hutu tunda ana azumi." Baba Adama ta yi dariya ta ce, "Eh gaskiya kam, inda aka ce watan Ramadana ya kama to aiki na raguwa mana sai yamma kuma." Nasirin ta yi murmushi tare da cewa, "To Allah ya sa mu ƙarshen sa lafiya." Suka ce amin. Nasirin ta kalli Sa'ada ta ce, "Sa'ada, mu je ki taya ni gyaran ɗaki na, zan koma kafin a fito min da ni da ƙarfi." Sa'ada ta yi murmushi ta ce, "To antina." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Kin fi ƙarfi na ai tunda ba kya ji na. Na ce miki bana son wannan girman, ki kira ni da suna na yadda nake kiran ki." Baba Adama ta ce, "Sabo ne yar nan, zai yi wuya ta iya hakan." Nasirin ta ce, "Ai kuwa ni ma zan koma kiranta da anti kenan." Suka yi dariya. Ba inda basu gyara ba, ko ina ya ɗau ƙamshi. Tare da suka wa ɗakin karatun Alƙur'ani mai girma. Bayan sun gama gyara ɗakin ne kuma ta zaɓa wa Sa'ada kaya masu kyau. Cikin kayanta ta ce ta dinga kwalliyarta tana sawa. Sa'ada ta yi murmushi tare da cewa, "Na gode sosai antina, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya raba ki da sharrin mutum da aljan." Nasirin ta ce, "Amin ya Allah, tare da ke." Suka yi dariya. Sai da ta riƙe Sa'ada har suka yi sallah azhar kafin nan suka fito falon a tare. Gabaki ɗaya yaran suna zaune sun dawo daga yawon gidan su Fa'iza. Nan suka je suka sake dawowa tare gaba ɗayansu don a nan za su kwana. Farida da Salma ne suka zube a ƙasa. Azumi ya fara dukansu yayin da Amira da Fa'iza suke kwance bisa kujera. Sun ɗaura ɗaya ƙafa ɗaya kan ɗaya. Nasirin ta nemi waje ta zauna. Tana zama aka fara knocking. Main door, ganin gaba ɗayansu sun yi laushi. Sai ƙoƙarin ƙwala wasu Sa'ada kira suke wata je ta duba waye. Nasirin ta tashi ta yi wajen ƙofar ta buɗe. Ai kuwa Tina ce, ɗaya daga cikin 'yan matan Ibrahim ce ta zo har gida neman sa. Ta ci kayan rashin mutunci, 'yar gidan deputy gwamna ce mai ci yanzu. Nasirin ta kalle ta sama da ƙasa kafin ta ce, "Can I help?" Tina ta ce, "Yeah, young lady, where is your brother?" Nasirin ta yamutsa fuska tare da cewa, "Who are you, please?" Tina ta zare gilas ɗin idon tare da cewa, "Ke karki min rashin kunya fa, zaki ce yayinki bai taɓa faɗa miki wace ce Tina a wajensa ba? Dala matsa min na shiga ciki." Ta bangaje Nasirin ta shiga. Ganin ta su Amira ce ta ce, "Ah, aunty na, welcome." Ta yi murmushi tare da cewa, "Yawa my sister, ina my love?" Salma ta ce, "Bai daɗe da shigowa ba, yana ciki, ki shiga ciki." Tina ta wuce za ta yi ɗakin Ibrahim. Nasirin ta yi saurin shan gaban ta ce, "Wai don Allah ke wace ce? Ai na sani na dai san ba shi da mata, bare kuma wata ‘yar uwa, kuma muharama bayan su Amira. To ke kuma ina ya samo ki?" Cikin takaici Tina ta kalli su Amira ta ce, "Ami, wai wace wannan ne? Naga kamar ba ta da kunya, da alama she don't who I am. Ya kamata ki faɗa mata." Amira da ke jin azumi ta ce, Ke budurwar yaye ce fa, idan za ki bar ta shiga ki bar ta tun kafin ya juyo ku." Ta faɗa tana kallon Nasirin. Nasirin ta ce, "Wala ba ta shiga ciki ba. Ta jira shi a falo mana, haba. Wai ma me kuke son zaman mata mana ne da gida ne? So kuke yi idan mun fita a yi ta nuna ni? Ana cewa ga uwar yaran nan marasa tarbiyya? To wallahi ni da kuke gani ba zan taɓa bari gani irin wannan tumasancin na yi shiru ba. Da haka idan za ku canza ku canza, don an biya rishiwa ba da sanin Daddy kuke abin da kuke yi ba." Amira da Fa'iza sake gwalo ido ta tare da cewa, "Su waye yaran naki? Kuma su waye suke abu irin na tumakin?" Nasirin ta balla musu harara ta ce, "Ku mana da dukkanku.
Da ku nake yi, ai ba wai wasu na ware ba. Ibrahim ne ya fito cikin jallabiya yana mutsutsuka ido tare da cewa, wai wani hayaniya nake ji ne? Nasirin ta ce, ga wata ta zo neman ka nan. Ya kalli Tina ya ce, ba na ce ki daina zuwa gidanmu ba? Cikin shagwaɓa ta ce, haba my love, ya za ka min haka bayan ka san yadda nake son ka, ba zan iya kwana 2 ba tare da kai ba. Watsa mata manyan idanuwan sai tare da nuna mata hanyar waje ce, get out of my friend. Tsawar da ta sa Nasirin sake zaro ido saboda ita kanta sai da hancin cikin ta ya suka yamutsa. Tina ta fita da gudu saboda ta san halin da halinsa sarai ba abun wahala ba ne a wajen sa da keta. Tana fita ya watsa wa Nasirin kallo tare da cewa, ke kuma har kin isa baƙi su zo waje na ki hana su shiga waje na ko? Nasirin ta yi murmushi tare da cewa, a ni dai ba ruwana, kar a sauke a kaina. Ya kamata dai a dinga sanin irin mutanen da za a dinga mu'amala da su saboda gudun zubewar mutunci. Tana faɗin haka ta wuce sa. Ya bi ta da kallon takaici ya ce, ba laifinki ba ne, laifin daɗi ne da bai auro musu ita ba. Ai duk haka bai faru ba. Sama ta koma inda ta samu daɗi baya nan. Nan ta dudduba, tana duba barandar ɗakin ta gan shi yana motsa jiki. Sai yake da gajeren wando da singlet ya yi zufa sosai. Ganin shigar da ke jikinsa ta sa ta yi saurin juya za ta koma. Ta ji ya kira ta. Kasa juyawa ta yi saboda kunya. Ya ce zo nan. Gwalo ido ta yi. Gaskiya daɗi ƙaƙƙarfan mutum ne, ba yadda za a yi ka kalle shi ka ce ya ajiye yaransa. Za a iya ɗaukansa matsayin 'ya'yansa. Yau ta sake tabbatar da hakan sosai. Ta masa kallo na musamman. Sake kiran ta yi a karo na uku, ta yi shahadar juyawa a nutse. Ta kai kallon ta kansa, inda suka haɗa ido ya kafe ta da ido. Kallon da yake mata ya sa ta ƙasa da kanta tare da ƙarasa kusa da shi za ta tsugunna. Ya sa hannu ya dakatar da ita ta hanyar riƙo hannunta. Ɗago ido ta kalle shi ma ita yake kallo. Cikin shagwaɓa ganin ba zai ce mata komai ba ta ce, Daddy zan je na kwanta ne kafin la'asar. Murmushi tare da cewa, Fatima ta ce na'am. Ya ce wane ne ni a wajenki? Ta riƙe ce da wannan tambayar nasa cikin sauri ta ce, Daddy na. Ya ce no, daga yau bana son na ci gaba da kallon ki a matsayin ya. Mata zan dinga kallon ki. Ke ma ina son ki yi ƙoƙarin hana zuciyarki ganin na a matsayin daddyn ki. Because I'm not your dad, I'm your husband. So as from now, ki san yadda za ki yi, ki daina min kamar uba. Yana faɗin haka ya sake mata hannu. Ya ɗauki tawul yana goge jikinsa, ya yi cikin bedroom. Da sun kasa gaba ta yi ta kasa baya. Gan tana neman faɗuwa ya sa ta zama a ƙasan tare da zuba hannu ta yi tagumi. Tana tunanin kalaman dad ɗin. Wanka ya shiga yana fitowa ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya ya yi kyau sosai. Cikin blue jeans da kuma farin riga. Sai ya saka gilas ɗinsa wanda yake ƙara kyakkyawar fuskarsa kyau. Kallon baranda ya ga tana zaune har yanzu. Murmushi ya tare da ƙarasawa. Tana ganin sa ta yi saurin tashi tsaye. Tsaye ke ya zuba hannunsa cikin aljihunsa yana kallon ta ko ƙifta babu, yayin da ita kuma kallon yake damunta. Ganin ta takura ne ya sa shi ƙarasa matsowa ya kama hannunta tare da janyo ta jikinsa. Nasirin ta ce, Daddy. Ya ce, Fatima, last warning. Yana faɗin haka ya fita ta bi shi da kallo tare da ƙarasa cikin bedroom ɗin. Ta zauna bakin bed tana imagine ɗinsa, anya kuwa shi ne? To ita kan me za ta ce masa da sunan da ta saba kiransa kenan? To wa zai bani shawara? Nan ta ɗauki wayarta cikin nutsuwa ta kira wayar Surayya. Ai kuwa yau cikin sa'a ya shiga. Surayya ta ce, Allah sarki my sis, wallahi kina raina, so nake na miki zuwan bazata. Dan yau na zo wa Amina zan kwana 2 sai bayan sallah na koma gida. Nasirin ta ce, haba ni dai na san baki a cikin ƙauyen nan, ta faɗa tana dariya. Surayya ta ce, eh dai na ji ƙauyen ne, kuma a haka ne wani ya liƙe wa ƴan ƙauyen ba? Nasirin ta yi dariya tare da cewa, wai dan Allah da gaskiya Muhammad ke yake so? Surayya ta ce, to ya son ranki? Nasirin ta ce, fes. Suka yi dariya sai da suka ɗan taɓa hira kafin Nasirin ta ce, sista dan Allah ki bani shawara. Surayya cikin kulawa ta ce, na me kenan ƴar uwa? Nan Nasirin ta bata labarin komai. Sosai Surayya take tsalle bisa gadon ɗakin da Nasirin ta bari na gidansu inda ita ta sauka da ta zo. Ta ce, eh mana matar manya, ai wallahi na ji daɗin wannan labarin kuma shawara kin same shi. Ki zage ki bashi kulawa da yake so don wallahi auren nan auren zobe ne ba rabuwa sai mutuwa. Ke ma kuma kin san haka. To kin ga idan kika tsaya kunya haka za ki ƙarar da yarintar taki a banza. Kar ki damu da cewa yayi sa'ar daɗin ku, ai ya haife ki. Ko kaɗan shi Allah ya zaɓa miki a matsayin abokin rayuwa. Kin ga kenan ya zama wajibi ki yi duk yadda zaki wajen ganin kin ji daɗin zaman gidan aurenki. Kar ki sake ki ɗauki rainin kowane yaro tunda kina ji an ce ba yara ba ne duk manya ne, na san zaki sha wulaƙanci kala kala. To wallahi kar ki yadda. Ko da yake dama ai na san halin kayana. Ba kya barin ta kwana. To idan kin lura ba su da mutunci ki gyara musu zama sosai. Kuma insha Allah zan zo da sallah kwana 2 zan miki. Da sun ta sauke ajiyar zuciya ta ce, na ji amma dai wallahi dan ba ke bace. Ta ya za a yi mutumin da na ɗauka matsayin dad ɗina kuma shine zai koma wani abu daban? Surayya ta ce, zauna na kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Wa ya faɗa miki haka ake zaman auren?
Cap, ai kuwa wallahi da sauranki. Zan zo ai, amma dan Allah ki dage wajen gani kin kafa kanki a wajen mijinki. Tunda shi har ya nemi hakan. Nasirin ta ce, "Ba za ki gane ba, abin fa da nauyi." Sai ta ce, "Au Allah, to da kin san ba za ki amince da shawarar da zan baki ba, me ne neman shawarar tawa?" Nasirin ta ce, "Oh my God ƙawata, daɗi na da ke masifa wallahi." Sarai ta ce, "Ai renon ki ce, ni malama. Ba gwara ni ba ma?" Nan da suka yi ta hirarsu. Sai la'asar Nasirin ta bar bedroom ɗinsa. Injiniya ta yi ɗakinta, tana shiga kicin ta faɗa tare da fara tunanin abin da za ta yi na buɗe baki. Ganin kanta ya kulle ta ce, ta kira waya Ami cikin shagwaba ta ce, "Ami, me za ku dafa yau?" Ami ta yi murmushi tare da cewa, "Ikon Allah, Nasirin, ke kuma me za ki yi da abinci muke tambaya?" Cikin shagwaba ta ce, "Ami, ban san me zan dafa ba." Ami ta yi murmushi ta ce, "Oh ikon Allah, yau dai ga mata a kicin, to ai ga anti Nani nan, ita dai take shiga sabgar taki sai ta faɗa miki abin da zaki dafa." Tana faɗin haka ta bawa anti Nani wayar. Ai kuwa Nasirin ta saka wa anti Nani shagwaba akan ta faɗa mata abin da za ta yi dafa. Na anti Nani ta ce, "Ki haɗaɗɗiyar kunun gyaɗan nan naki da kuma alale haɗin nan da na koya miki, sai ki ƙara muku da soyayyen abu, kin san mafi akasari idan mutum ya sha ruwa yana buƙatar abu soyayye." Limshe ido Nasirin ta yi tare da cewa, "That is my auntie. Na gode sosai, bari in sauri na fara ka a sha ruwa ina kicin." Anti Nani ta ce, "Ai ba yawa ko? Ko duka gidan zaki?" Nasirin ta ce, "A'a, suna da masu girkin su. Ni kuma kin san ba komai nake ci ba." Anti Nani ta ce, "To ki tabbatar kin yi da mijinki ko da baya ɗakin, kin ji ko?" Cikin kunya Nasirin ta ce, "Kai Anti Nani." Ta yi saurin kashe waya tana murmushi. Haɗaɗɗiyar alala ta haɗa dan kaɗan daidai cikin mutum biyu, ya sha kifi da tafaffiyar ƙwai. Ta rufe yana kan dahuwa. Ta fere dankalin ta soya suya mai kyau ta zuba cikin warmers. Da kuma haɗaɗɗiyar kunun gyaɗanta da ya sha ayaba da kwakwa. Cikin ikon Allah dai ba ita ta bar kicin ɗin ba sai 6 da mintuna 10 an kusa shan ruwa. Cikin sauri ta faɗa bedroom bathroom ta yi wanka ta fito. Tana fitowa ana kiran sallar magariba. Doguwar riga ta zuba ta yi sallah, bayan ta ida ta cire ta shafa mayukanta masu ƙamshi. Kana ta ciro riga da suke ta material golden color da sun yi bala'in yi mata kyau sosai. Ɗinkin tamkar a jikinta aka ɗinka. Kama gashinta ta yi da riban ta baya ta yi ɗaurinta mai kyau. Kana cikin sauri ta wuce kicin. Fruit ta yayyanka su a plate shi ta ɗauka ta fito falon. Ganin gaba ɗaya gidan ta yi a falon ana cin abinci da alama ko sallah ba su yi ba. Zama ta tare da fara shan fruit ɗinta. Sai hararta suke saboda ganin kyan da ta yi kamar wata aljana. Sosai ta yi kyau, nan da nan kishin su ya tashi. Ba yadda suka iya da ita ne kawai. Zaune take tana shan abinta hankalinta kwance. Injiniya sai da Ibrahim ne suka shigo dawowa daga sallah. Sa Amira suka ci fara welcome down, an sha ruwa lafiya? Ya ce lafiya kalau. Ammi ta yi murmushi don ta san idan daɗin su ya kira ta da Ammi yana cikin farin ciki kenan. Nasirin ta ce barka da shigowa. Ta faɗa ba tare da ta ƙarasa da kiran daɗin ba. Ya kalle ta ya ce yawa Fatima. Ta ce daɗi ka zauna a nan ka sha ruwa. Murmushi ya tare da wucewa wajen dining ɗin ya ja kujera. Alamun ya ji maganar kenan. Baki Hajiya Nafisa ta buɗe tana mamaki. Wato ya zauna cikin su ma sai wata saka shi kenan. Ibrahim shi ma zama ya tare da kwala wasu ada kira wata yi saving nashi. Dadi cikin mamaki ya ce, su waɗannan ƙannan naka da suke gefen ka ba zai saka maka abinci ba sai ka taso 'yar mutane tana shan ruwa. Ibrahim ya kalli Salma ya ce, save me. Nan dai saving nashi a abincin. Mami ta ce, daɗin Amira a zuba maka abincin ne? Ya ce, no Nafisa, bar shi kawai, Fatima za ta kawo min. Yana faɗin haka ne ba tare da yana kallon ta ba. Kallon yaransa yake kawai. Da sun ta fito daga ɗakinta da ƙaton tire shaƙe da kuloli ɗan daidai. Ta ajiye bisa tebul ɗin. Ganin ba kujerar da za ta zauna a wajen nan ta fara serving daɗin abinci. Tare da ƙamshin abincin kawai ya sa Ibrahim kallon abinci tare da jin sha'awarsa. Ga na daɗin. Kaɗaɗɗiyar kunun gyaɗan ta zuba masa a kwaf mai ɗan dama. Cikin shagwaɓa Ibrahim ya ce, Dadi nono za ka sha ba za ka san min ba? Ka san duk gidan nan ni ne mai son nono fa. Murmushi daɗi ya yi tare da cewa, to ya faɗa maka nono ne wannan ɗin? Ibrahim ya ce, Dadi ga abu nan muna gani. Dadi ya ɗauki kwaf ɗinsa ya kai daidai bakinsa. Daidai bakin Ibrahim ya bashi ya yi kurɓa ɗaya ya dawo da abinsa. Ibrahim ya ce, wow. Murmushi daɗi ya fara cin abincinsa. Amira sai ta kallon abincin daɗi take yi da Nasirin ke kan zuba masa chips. Kallon Salma ya ce, Salma tashi ki bata kujera ki ɗauko wani ki zauna. Hajiya Nafisa dai kallon ikon Allah take yi. Abin ya so ya fi ƙarfin tunaninta. Ba dan Salma ta so ba ta tashi ta ba wa Nasirin kujera. Dadi ya kalli Ibrahim ya ce, ya kamata a ƙara chairs a dining ɗin nan. Ka ji da wannan ka jira wannan ka fahimta ko? Ibrahim ya yi tagumi na kallon Dad daidai da yana son abin. Nasirin ta ɗauki kofi ta zuba kunun gyaɗan ta tura gaban Ibrahim. Kallonta ya ce, thanks, ciki ciki. Nan kuwa ba wani ɓata lokaci ya fara sha. Ɗaukar spoon ɗinsa ya kai cikin plate ɗin daɗi. Dadi bai ce komai ba yi murmushi.
Nasirin kuwa tana cin dankalin ne da ɗaya da ɗaya. Dadi ya kalli tare da cewa, "Ba kya cin abinci, Fatima?" Nasirin ta ce, "Sai bayan sallar isha'i, yanzu na cika cikina da fruit ne." Ta faɗa a shagwaɓe kamar za ta yi kuka. Hajiya Nafisa ta haɗiye wani abu mai ɗaci a ran ta ce, "Daɗin Amira, ina son magana dai da kai anjima." Kallo ɗaya mata ya ce, "Idan maganar kuɗi ne, ki faɗa sai a miki transfer." Kallon su ta yi ta ce, "Ba zan yi magana da kai ba sai maganar kuɗi." Ya yi murmushi bai ce komai ba. Dadi da Ibrahim ne suka cinye alallen nan da kunun gyaɗan. Suna sha suna ƙarawa yayin da Amira da Salma ran suke so, amma girman kai ya hana su nunawa. Kiran sallar isha ya sa Dadi da Ibrahim tashi zuwa masallaci. Nasirin ita Sa'ada suka gyara wajen tare da wanke kwanukan. Duk da Sa'ada ta yi akan Nasirin ta bari ta ƙi, haka suka gama komai. Nan Nasirin ta musu sai da safe. Sa'ada ta ce, "Kai antina, da wuri haka?" Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Anti Sa'ada kenan, ai ni ina bacci da wuri sosai. Amma yanzu ma ba bacci zan yi ba, zan je na yi asham ne. Sai na ci abinci, kin ga ba ni da lokacin sake fitowa, kafin na fito lokaci ya ja." Sa'ada ta yi murmushi ta ce, "Haka ne kam, to Allah ya tashe mu lafiya." Nasirin ta ce, "Amin ya Allah. Ki gaishe min da babana, da baba, na leƙa daga tana bayi." Sa'ada ta ce, "Insha Allah." Nasirin ta wuce, tana fita ta gansu duk akan kujera ta ce, "Anti Amira, please ku tashi ku yi sallah mana. Time is going, kuma ina tunanin ko magariba ba ku yi ba." Amira za ta yi magana sai suka ga shigowar Dadi. Ibrahim. Nasirin ta ce, ta yi saurin faɗa a ɗakinta, Dadi ya haura sama yayin da Momi ta bayan su. Yana shiga wanka ya shiga ya watsa, yana fitowa ya ga Momi zaune kan bed. Kallo ɗaya ya mata tare da ɗauke kansa. Cewa ta yi, "Daɗin Amira, baka ganin halin ko in kula da kake nuna min zai sa yarinyar nan ta raina ni?" Bai ko kalle ta ba, da balle ta sa ran zai bata amsa. Ta sake magana ta ce, "Kar ka manta ina da haƙƙi a kanka, kuma wallahi ba zan yafe haƙƙina ba. Ya kamata ka yi adalci a tsakanina da yarinyar nan da ka auro matsayin mata, wadda ko ɗanka bana jin aure sai aure mai ƙanƙantar shekarunta. Duk na kalle ka na zuba maka ido, amma shine zaka dinga wulaƙanta ni kana nuna mata ni ba kowa bace a wajenka." Sai da gama shiryawa tsaf ya gama feshe jikinsa da turare mai kamshi, kana ya kalle ta ya ce, "Idan kin gama, please Nafisa, leave me my room. Idan kuɗi ke buƙata, you should take me. But now it's not your time, it's time for my new bride and kina cewa yar yarinya ko? To yar yarinya ce Nafisa, amma ta yi abin da ke mai shekaru baki yi ba. Kuma I'm very sure ba za ki taɓa yi ba. Maganar haƙƙi za ki iya faɗa min abin da na rage ki da shi. Duk abin da kike buƙata, I'm very sure kina samu kaso 80 cikin 100 a gidan nan. Ban tauye ki da komai ba, so ba na tunanin Allah zai kama ni da haƙƙinki, Nafisa. So idan kin gama faɗin abin da za ki faɗa, please leave my room." Cikin tashin hankali Hajiya Nafisa ta ce, "Haƙƙina a matsayina na matarka nake nufi. Ba ka sauke min haƙƙina yadda ya kamata." Murmushi tare da shafa kansa yana kallon ta ya ce, "What? Okay, na fahimta yanzu. Kin zo da kamar yadda kika saba, idan kina buƙata ta sai ki neme ni ko? To wannan lokacin ya wuce. Not interested in that. Ni ma for now sai lokacin da na buƙace ki. So get out of my room before I guess you are out." Cikin sauri mami ta tashi saboda ta san halinsa sarai, idan ya ce zai yi abu zai yi. Babu mai hana shi. Kuma tabbas ta gaskiyar maganarsa a maganganunsa. Cikin sauri ta bar bedroom ɗin gudun kar ya biyo ta yaranta su ga ya koro ta ta ji kunya. Cikin ɓacin rai ya zauna kan bed tare da kallon ƙofar yana imagining halin Nafisa da ta kira su canzawa. Tuwo ƙofar ya ga an yi, ya kai kallon sa ga ƙofar. Da son ya gani cikin doguwar hijabinta. Da sallama ta shigo, ya amsa a hankali ba tare da ta ji ba. Jin bai amsa ba yasa ta kallon inda yake. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.